Assalamu alaikum malama. Ga mu nan a cikin shirinmu na Ramadana mabuɗin alkhairi.
Na'am.
Kamar yadda muka saba. Muna cikin watan Ramadana mai albarka, watar ibada.
Tabbas.
Watar dagewa wajen bautar Ubangiji. Kamar yadda muka tattauna da ke, a yanzu ma za mu ƙara tattaunawa ne akan dai har yanzu dai mata.
Na'am. Na'am.
Abin da ya shafi hidindimun gida da sauransu a wannan wata mai albarka.
Na'am.
Kamar yadda a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Nana Fatima da Sayyidina Ali, shi Sayyidina Ali shi ne mai kawowa, zai fita zai nemo zai kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kuma Nana Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ke kuma ke ce da gida, a duk lokacin da miji ya fita ya je shi ya dawo, to ke ce da gida.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana ke ce za a kawo miki ki sarrafa, ki yi tattalin gida, ki kula da 'ya'ya, ki kare haƙƙin mijinki, ki kula da dukiyanki, ki kuma kare mutunci da kuma mijin kanshi.
Mai tattali. Na'am. Da shi mijin kanshi ma. Na'am.
To yau za mu tattauna ne akan haka, tunda kin ga wannan abu ai daga rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma duk abin da aka ce manzon Allah ai
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. A rufe ƙofa ne.
an rufe ƙofa.
Sosai sosai.
To za mu tattauna ne akan wannan wa 'yan uwanmu mata.
Na'am.
Me kike gani game da haka?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ƙara haɗa mu a wannan tattaunawa ta Ramadan Karim.
Ramadana mabuɗin alkhairi.
Ai, Ramadan mabuɗin alkhairi duka.
Eh, haka ne, duka ne Ramadan.
Ramadan mai girma sannan kuma mabuɗin alkhairi.
Ramadan Mubarak.
Hakkin sa na tuno da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce an ba al'umma ta abubuwa guda biyar wanda ba a ba wata al'ummar ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kika ce Ramadan, mu aka bawa malama.
Mu ne aka ba mu kenan. Masha Allah.
Ya ce mu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan warin bakin namu na azumi ya fi ƙanshin almiski a gurin Allah.
Haka ne.
Na biyu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani dabba da take cikin ruwa tana roƙa mana gafara har sai mun sha ruwa.
Allahu akbar.
Sannan na uku mu ne kuma Ubangiji ya sa yake wa gafara a cikin wannan wata mai albarka malama.
Mai albarka.
Sannan kuma har yanzu mu ne waɗanda a cikin wannan watan ake gafartawa a ƙarshen wannan wata, wato har sahabbai suka tambayi manzon Allah to a da wannan daren Lailatul Qadar ɗin ne koko ya ce in dai wannan shekara ta zo a ƙarshe an dinga 'yanta bayi a wannan ƙarshen goman ƙarshen nan.
Goma Sallallahu alaihi wasallam. Bayi. To Allah ya sada mu da daren Lailatul Qadari, Allah kuma ya sa muna daga cikin bayi 'yantattu.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin ya hayyu ya qayyum malama. To kin ga kawo Ramadan Karim ko Ramadan wata mai girma shi yasa na tuno da wannan, lalle kin ga watan ne mai girman kwa sosai sosai.
A'a, mai girma ne.
Gaskiya sosai. To game da maganar da kika yi na mata ta lura da gida da dukiyar miji da ɗawainiya, miji shi dai Allah ya ɗora mishi ya ci ya fita ya nema.
Ya ciyar. Haka ne.
Dama shi ne ya tufatar, yawwa, shi ne.
Ya ciyar, ya tufatar, ya kula da lafiya,
Sosai ma malama. To kin ga eh, haka ne tabbas.
ya kula da iyali da sauransu.
Shi yasa cikin siffa wanda za a ba aure ma to ya zama wanda zai iya ɗaukan wannan ɗawainiyar.
Tabbas.
Domin kin ga wanda zai iya ciyar da mata fa mutumin kirki ne. In bai da kirki ba zai iya ba.
Sosai, in zai iya ciyar da Ina.
Shi yasa Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fankihuhu. Fa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In mutumin kirki, kin ga mai kirki ne zai iya riƙe mata ya ciyar da ita, ya mata tufafi, ya lura da lafiyarta.
Gida.
Wani ba mutumin kirki ba ne sai ɗauka aikin banza yake. Don haka kin ga sai mutumin yawwa ko taimakon ka ma yake yi.
Sosai, sai ga kaman taimakon ki ma yake yi. Eh, haka ne.
To Allah ne kuma ya ɗora mishi ya yi wannan. To kin ga shi sa sharaɗin ma a ba mutum auren sai ka zama mutumin kirki.